Barkanku da sake kasancewa a tare da mu. Hango wani bidiyo da kuma wani hoto da aka yi na jarumi Adam A. Zango da kuma jarumi Sarki Ali Nuhu ya yi matuƙar ba wa duniya mamaki, duba da yanayin yadda jaruman suka kasance ma'abota faɗa a tsakaninsu. Wanda mutane ne suka kasance maƙasudin haɗa su rigimar da suke yi ta yau da kullum. Wanda yanzu kuma sai aka hango sun haɗe jaruman a matsayinsu na manyan jarumai a cikin masana'antar Kannywood. Wanda hakan ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki, duba da yanayin yadda jaruman suka manta da irin gabar da take tsakaninsu da kuma irin ƙiyayyar da suke wa junansu, wanda suka zo suka haɗe yanzu haka suka zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Sai dai a yanzu haka ne ana cikin raɗe-raɗin haɗewar tasu, sai kuma aka hango wani bidiyo wanda yake nuni da cewa ai akwai sanadiyyar haɗewar tasu, wanda da kuma an tabbatar da cewa ai babu wani sanadiyyar haɗewar tasu, kawai gani suka yi abin da suke yi ne bai kamata ba, kuma suna girma suna daɗa cin ƙasa. Wanda yanzu kuma sai aka hango sanadiyyar haɗewar tasu. Ba komai ne ya sanadiyyar haɗewarsu ba illa Abubakar Bashir Mai Shadda, a yanayin yadda mutane suke hangen abubuwan, da kuma jarumi Musa Mai Sana'a, duba da yanayin yadda zai yi wani sabon fim nashi wanda ya casting ɗin jaruman guda biyu, wanda kuma ya nuna cewa yana da buƙatar a ce su duka sun fito a cikin fim ɗin. Wannan ya ba da gudunmawar haɗewar jarumin Ali Nuhun da kuma jarumi Adam A. Zango. Sani na ne sanin ku ne da cewa ai jarumi Ali Nuhu ya rabu da fitowa a fim ɗin da jarumi Adam A. Zango yake. Haka zalika jarumi Adam A. Zango ya rabu da fitowa a fim ɗin da Sarki Ali Nuhu yake. To wannan irin takon saƙar mutane suke tunanin cewa kamar za ta ci gaba da ruruwa, wanda wutar ake ganin cewa za ta ci gaba da ruruwa. Sai kuma a yanzu hakan ya karya mutane zuciya, duba da yanayin yadda aka hango su sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wanda yanzu haka suka manta da wannan gaba da take a tsakaninsu. Wanda mutane da dama suna ganin cewa duk irin waɗannan abubuwan da suke faruwa suke shiga tsakanin jarumi Ali Nuhu da kuma jarumi Adam A. Zango ba komai ba ne in bacin yanayin yadda mutane 'yan bayan fage suke amfani da kalamai na muzantawa waɗanda ba sa so a cikin fim, musamman ma yanda ake zagin jarumi Ali Nuhu, wanda ake ganin cewa masoya Adam A. Zango ne suke zagin jarumin Ali Nuhu, musamman shi ma ɓangaren jarumi Adam A. Zangon suke yanda ake zagin sa, ake ganin cewa masoya Ali Nuhu ne suke zagin jarumi Adam A. Zangon. Wanda hakan da aka tattara amsoshi sai aka gano ai 'yan bayan fage ne suke haɗa jaruman guda biyu faɗa, wanda kuma ake cewa a matsayinsu na jarumai waɗanda suka san me suke yi, suke koyar da wayewa, bai kamata a ce su kuma suna saka kansu a cikin duhu ba. Wanda har ta kai ta kawo yanzu suna yin faɗa a tsakaninsu, wanda kuma ake hangen cewa ai su ne nan manyan jarumai a cikin masana'antar Kannywood ɗin. Idan dai har suka ci gaba da yin haka, to babu shakka masana'antar ta tarwatse. Waɗansu mutanen suke cewa ai irin shawarwarin da ake bawa jarumi Sarki Ali Nuhun da kuma jarumi Adam A. Zangon ne ya sa har suka gamsu da juna, suka zo suka haɗe kuma suka manta da duk abubuwan da suke faruwa. Waɗansu kuma suna cewa sanadiyyar wannan fim na Abubakar Bashir Mai Shadda ne ya sa suka yi matuƙar ganin cewa ya kamata a ce sun haɗe ɗin, sun ci gaba da mu'amalarsu a tare kamar yadda suke. Wanda yanzu haka aka hango jarumi Ali Nuhu da kuma jarumi Adam A. Zango a wajen ɗaukar wannan shirin fim mai dogon zango, da kuma jarumi shi kanshi Musa Mai Sana'a kenan, wanda suke ta yin abubuwa irin na wasa da dariya, wanda ake nuna wa duniya cewa haƙiƙa su duk ba su damu da irin abubuwan da suke faruwa ba da kuma irin abubuwan da suka faru a baya, wanda suka nuna wa duniya cewa kamar ma ba a taɓa yin wani abu ba. Wanda hakan ya faranta wa wasu, hakan kuma ya baƙanta wa wasu, duba da yanayin yadda mutanen suke fassarawa da cewa ai sai gora ne ya fashe sannan akan samun ruwa a sha, wanda mutanen suke cewa idan gora bai fashe ba, to babu ta yadda za a idan ƙasa na jin ƙishi kuma ta sha ruwa. Lallai babu shakka akwai lauje cikin naɗi a wannan magana da Hausawa suka yi, da kuma mutanen suka ƙara tambishi akan wannan magana. Ma'anar mutane a nan wajen ita ce idan dai har jarumi Ali Nuhu da jarumi Adam A. Zango suna faɗa, to babu shakka a kowane ɓangare za a iya samun wasu damammaki, duba da yanayin wanda wannan zai yi wa wannan ko don wannan ransa ya musguna. Za ka ga jarumi Adam A. Zango ya jawo wane ya yi mai alkhairi domin ran Sarki Ali Nuhu ya musguna kuma ya ƙara sama. Za ka ga jarumi Adam A. Zango, Ali Nuhu shi ma ya jawo wani ya yi mai alkhairi domin ran jarumin Adam A. Zangon kenan ya dugunzuma. To idan dai har ba a samu irin 'yar kishiya haka a cikin masana'antar ta industry ba, idan aka samu haɗin kai, to lallai babu shakka ba za su ba da wata gudunmawa wacce ake so a ba wa al'umma ba. Zai kasance sun yi kaka gida akan komai, wanda komai zai kasance nasu ne a ɓangaren su.
Wannan maganar da mutane suke yi sai kuma ya zo daidai da yanayin yadda ake hangen wasu al'amura a ɓangaren Abdul Amart da Dauda Kahutu Rarara, wanda ake ganin cewa su ma da suna tare sai da suka samu rabuwar kai, sannan ne kuma aka zo ana aikata abin alkhairi a cikin masana'antar. To kamar hakan jarumi Ali Nuhu da kuma jarumi Adam A. Zango in ta ci gaba da kasancewa a basa shirin kuma suka ci gaba da yin rigima, to lallai babu shakka na kusa da su za su amfana. Idan kuma ba su ci gaba da yi ba, to lallai babu shakka na kusa da su fa za su zama halin ha'ula'i, wato za su zama habulmun misalin, wato dai ba za su samu komai ba. Shi yasa muka ce wasu suna farin ciki da haɗewar tasu, waɗansu kuma ba sa farin ciki. Mutanen da suke farin ciki suna hangen zumuncin da ya daɗe tsakanin jarumi Adam A. Zango da kuma jarumi Ali Nuhu ne. Shi yasa suke farin ciki da ganin cewa ai jarumi Ali Nuhu tun farko shine ubangidan jarumi Adam A. Zango. Dama ya kamata a samu wata gagarumar fahimta a tsakaninsu, don haka da suka fahimci juna mu abin farin cikinmu ne da kuma alfahari. Bai kamata a ce za mu riƙa hangen wasu abubuwa da Allah bai ba mu ce muna so kuma dole sai Allah ya mana, duba da yanayin yanda mu ma ba komai ne da Allah ya sa mu muke yi ba. Fatan mu dai Allah ya gyara mana kurakuranmu, Allah ya sa kuma mu dace. Allah Ubangiji ya sa idan haɗewar jarumi Adam A. Zango da kuma jarumi Ali Nuhu ce tafi alkhairi, Allah ka ƙara haɗa su. Idan kuma ba haka ba ne, Allah Subhanahu wa ta'ala ka fi sanin abin da ya dace. Allah kai abin da kawai ya dace. Allah ka sa wa rayuwarmu albarka. Wannan shine abin da mutane suke faɗa, kuma shine abin da ya jawo mutanen cece-kuce, kuma har ma waɗansu suke ganin cewa ya kamata a ce jarumin Ali Nuhu da kuma Adam A. Zangon sun haɗe. Ku ci gaba da yi mana comment da liking da danna mana subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, masu sauraron mu na yau da kullum.